Za ka bi ƙa'idoji yanda ya kamata, gaskiya akwai alkhairi a ciki.
Haƙiƙa dai sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. Hakan ya sa muka fi mayar da hankali akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsu cikin al'umma. To a wannan karan mun yi nasarar zantawa da wata ɗaya daga cikin 'yar budurwa, Ruƙayya Usman, wacce budurwa ce amma bata zauna tana jira sai dai a bata ba, sai ta ƙirƙiri sana'a irin na kiwon kaji tare da sana'ar noman cikin gida. A nata ɓangaren ta shaidawa shirin Gari Ya Waye mahimmancin sana'ar a gare ta, inda ta kira ga 'yan uwanta mata da a jajirce a rungumi sana'a.
Ina kiwon kaji, ina kiwon talo-talo har da su kwakwa haka. Ina kiwon su. Da farko abin da ya kamata ka tanada shine dai ya zama mutum yana da sana'a. Na farko kaga kuɗi kenan, yana da hanyar da zai dinga samun kuɗi, saboda bai yiwuwa ka ajiye dabba baka ciyar da ita, ba zai yiwu ba. To in dai mutum yana da abin yi, sannan kuma sai wuri, shine abubuwa dai masu mahimmanci a ganina. Kana da sana'a, kana da kuɗi kenan, da kuma za ka iya sa daidai abin da za ka iya wanda ba zai fi ƙarfin ka ba. Don wasu in suna ganin wani na yi, in za su fara sai kaga sun sa da yawa, to sai kaga sun zo abin duk ba su ji daɗin shi ba, sai kaga su ta magana mara kyau akan kiwon. Amma in dai za ka bi ƙa'idoji yanda ya kamata, gaskiya akwai alkhairi a ciki. Kamata a ce in kana so ka fara, ka tambaya wanda kake tunanin yana da sani a kai. Tunda ni ma kafin in fara gaskiya ina da sai da aka bani shawarwari tukunna na fara, kuma har yanzu dai muna tare da shi. Shi yake ce min in yi kaza, kar in yi kaza, ban faɗa da ka ba. To in dai zaka tambaya za a gaya maka. Gaskiya sanda na fara sawa na je ne akan in siya ma guda biyu. To da na je, shi wanda na je siya wurin shi sai ya ƙarfafa min gwiwa, ya nuna min zan iya. Tunda ya ga kaman zan iya din, kuma ya ƙarfafa min gwiwa, na saka guda shidda, guda takwas. To daga takwas ɗin nan gaskiya cikin hukuncin Allah, Allah ya sa musu albarka. Kaga wa'innan mun saka kusan guda 550 masu kwai. Amma sanda na fara da Nuwela na fara, da kajin Nuwela na fara guda takwas. To kaga mu dai sai dai mu ce alhamdulillah.
To amma akwai irin kajin da ya kamata mutum ya kiwata ne, ko kowane iri dai in ka kiwata zai baka abin da kake so?
Ya danganta da mutum shi wanne yake so, ko ba gaskiya ba?
A shawarce. Na'am. Na'am.
Ya danganta da mutum shi wanne yake da ra'ayi, tunda akwai kaji na nama, akwai kaji na ado kamar su masu safa haka. Za ga an fi su ba cin su ake ba, suna da tsada. To wani zai ga shi kasuwanci zai yi, wani kuma kiwo zai yi. To kaga su Nuwela su za su yi maka kwai, za ka sai da kwai, za ka kyankyashe 'ya'yan ka siyar, za ka siyar da 'ya'ya. To ya danganta da shi mutum me yake so.
Ma na kalli wato shuke-shuke
Ni nike yi.
a matsayinki na mace.
Eh.
To ya aka yi kika koyi ɓangaren banda wato kiwon kaji, still gashi a har maganan noma kike, na ga su wato masara, su zogala da dai sauran abubuwa daban-daban. Ya aka yi kika haɗa wannan abubuwan, ba ya sa miki yawa?
Gaskiya ba sa min, tunda abubuwan da nake so ne, kuma ka san shi noma da kiwo kusan duk abu ɗaya ne.
Na'am.
In dai kana kiwo to za ka ga dai suna dai tafiya a taƙaice noma da kiwo, saboda ka san shuke-shuke akwai wasu ƙwari da za su fiffito haka, kuma kaji suna buƙata.
Na'am. Na'am. Na'am.
To in dai duk inda za ka ga akwai
Wato kina nufin wato idan kana kiwo akwai kaji suna buƙatar wasu ƙwari kenan, za su iya cinye ƙwarin da za su iya ma.
Eh. Suna amfana. Eh. Ɓanna ko insha Allahu.
Na'am. To kaman da me da me kika shuka a nan wurin?
To a nan akwai shukan dankali, akwai masara, ga su zogale nan, ga sweet apple, akwai alayyahu, akwai su ayoyo, ga dai su nan rosemary, lavender, kayan tea kenan.
Na'am.
Ga su nan su shuwaka, duka duk ga su nan. Shuwaka kaga muna amfani da shi a kaji, ana ba su, yana da kyau a kaji shuwaka. Shi ma zogale, kaga har da bishiyan dalbejiya duk gashi nan, duk suna da amfani a kaji.
Na'am. To ya aka yi kika koyi shi wato ɓangaren wannan noma? Kuma noman da kike yi kina haɗawa ne da noman rani?
Eh, duka muna yi. Duka muna yi. Yanda na koya shine kamar yanda na gaya maka da farko, sanda na ji ina so na yi kiwo, na tafi don na siya ƙwara biyu. To wanda na je wurin shi don na siya, shi ya ƙarfafa min gwiwa da ya ga alamun kamar zan iya tun da na ji a ina so ne. Ka san mutum in yana son abu ya ban shawara, to shi gaskiya manomi ne, yana kiwo yana noma. To shi ne dai madubi na kuma shi ne malamina. Shi yake gaya min yanda zan yi kuma ina ganin yana yi. Tunda muna da fili gashi nan, to zai ce min in aka yi kaza kaza, in aka yi kaza kaza, har Allah ya kawo mu
Na'am. To ya kike ki haɗa waɗannan abubuwa daban, ga maganan harkan abinci, ga maganan kiwon kaji, ga kuma maganan noma.
wannan lokacin?
Ta ya aka yi kika haɗa wannan abu gabaki ɗaya, kuma sannan wani bai shiga wani?
Bai shiga, kowanne da inda yake. Ka san abu in ya zama aikin ka, kai kana tsara yadda za ka yi. Shuka ne yana da lokacin shi, an yi shuka an gama, kaji su ma an sa su, suna da lokacin da ake duba su, ake sa musu abinci. Kuma ina samun lokacin kaina da nake ɗaukan wayana in daddanna in amsa waya da komi. In dai ka san kan aikin ka, to ba abin da zai sha maka kai. Za ka ga kana yin komi lafiya lau.
A wani ɓangaren akwai bincike da wasu daga cikin masu sana'ar wato kiwo da kuma ɓangaren wannan noma, zamanantar da harkar noma a musamman ɓangaren noman cikin gida irin wannan. Wasu daga cikin mata suna ganin cewa fa suna da filin amma babu tunanin a yi irin wannan ƙoƙari na wato noman cikin gida da kuma irin wannan kiwo. Wani kira za ki ma mata akan muhimmancin kula da yin noman cikin gida da kuma ɓangaren wannan kiwo na kaji?
To gaskiya kiran da zan musu shine in dai har mutum yana da wuri, yana da dama, gaskiya abu mai kyau ne mutum ya yi. Saboda noma gaskiya akwai albarka a cikin shi. Kaga yanzu haka abin da ya shafi girki sai dai su magi, har tumatir muna da shi a wurin nan. Ga su ogun da sauransu. Wani lokaci zaka tashi kawai ka ji kana marmarin kaza. Haka ma unguwarmu yanda yake close ne. Kafin ka fita titi ka ce zaka je ka siyo ko ka je kasuwa, duk ya ɓata maka lokaci. Amma a cikin gida zaka cira abin ka kai amfani da shi har ka ba mu wa wa'insu.
Kan shi noman nan da kuma wannan kiwo da kike yi a haɗe suke. Ya ake a samu a fitar da su wurin siyarwa? Sannan kuma ya maganan ɓangaren ƙwai? Kikan fitar da ƙwai ne ko akan zo ne a siya?
Eh, duka ina fitarwa. Ai kaga yanzu akwai sauƙin rayuwa, an samu ci gaba. Yanar gizo ta hanyar shi kana zaune a cikin gidanka zaka isar da saƙo kuma zai je ga mutane. Ina zaune kaga yanzu haka ma ana jira na akan maganan ƙwai ne, an zo an sa. To in dai an san ka da abinka, in dai zaka jure, ba wai ka fara don kayi asara ka ce ba za ka ci gaba ba, in dai zaka jure to insha Allahu za ka ci riba, za a san ka da abin.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran mata a cikin gida, da fatan za a jajirce a yi koyi da Rukayya Usman a rungumi sana'a don a dogara da kai. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.